Akwai shi wannan mai waƙar ɗan shayi, duka muna da waƙoƙinsu.
Na'am, Ɗahiru Kakaɓi.
Ga Ɗahiru Kakkaɓin Indo. To duka waɗannan muna da waƙoƙinsu waɗanda za ku shakata da su. Kuna iya neman mu a lambobin wayan mu kamar haka: 08138517069 ko kuma 07035267906.
Kuma Akwai clip ɗin da muke haɗawa yanzu.
Shansu. Ai, akwai Best of Jamus.
Insha Allah Yawwa, shine.
Akwai Best of Gurumada.
Shi ma idan na buƙata.
Damben da Da na yanzu muna nan muna aikin tattara muku waɗannan damben na kallo su ma.
Wanda yake buƙata, insha Allah.
In kuna buƙata ku tuntuɓe mu, za mu kawo, za ku samu.
Lambobin mu na akwatin
Su kuma wannan lokacin tun daga su takalahe zuwa ƙasa duk muna da wannan damben su.
Insha Allah.
Insha Allah za ku same su a wannan. Kuma muna ci gaba da tattaro muku tsahin dambe, muna combating domin jin daɗin ku. Shansu, bari mu duba a sauran wasanni da ake sa ran su ƙayatas. Kahin mu bar ɓangaren Autan Mamman, akwai hansar shiga shagon Kosilayi tana ɗaukowa.
Tana ɗaukuwa sosai.
A wannan damben idan za su kara, sun yi dambe uku da ya kisa guda.
Na'am.
Bari mu duba a kashi nawa za ka ba shagon Kosilaye, kashi nawa za ka ba Auta, don zan rubuta ya zama tarihi.
To, Gaskiya take in zan faɗa shi ne.
Zan tuntuɓe ka idan an yi waɗannan.
Wallahi shi ma wannan damben zan je da shi 50-50.
To, 50-50.
Sosai.
Buhari, shagon Kosilaye da shi da Autan Mamman, ya kabba da shi? Wa da 60? Autan Mamman yana da 60, in ji Buhari, na Kosi 40. To, bari mu duba cikin mutane a damben da mutane sun kace suna son su gani. Bari mu shiga waɗanda sun kai magana kafin mu dawo kan. Akwai wanda ya ce yana son ya ga damben Bahagon Ali Kansila babba da Ali Kanin Bello. Dambe ne wanda kake ganin zai yi?
Gaskiya da wuya.
Me yasa?
Saboda ban tunanin cewa shi kan shi Bahagon Alkansila. Kai bai Bahagon Alkansila ba zai ma iya kama Alƙanin Bello Sosai.
Saboda girmamawa ko kuma saboda tsoro?
A'a, saboda girmamawa gaskiya.
Eh, saboda akwai tunda sun sha haɗuwa wurare bai taba kama shi.
Bai taɓa kama shi ba.
Kuma shi Alƙalin Bello ba zai kama Autan ya kama
Sannan ba zai yi shi a matsayin girman shi ba zai kama Bahagon Alkansila.
To ba za mu wuce haka nan ba. Yuyuwayi ne Buhari. Kashi nawa za ka bada bisa ɗari bisa yuyuwayi ne, ba 'yan sun ka buga ba? Abinda kake gani, damben zai yi ko ba zai yi ba? Don ni hirar da ni da Bahagon Ali Kansila ya gaya min yana da ƙudurin kama Ali Kanin Bello. Mai buƙata ya duba hirar da mun kai da Bahagon Ali Kansila lokacin da za su yi damben ƙarshe a birnin Kebbi da shi da Bahagon Manca, ya ce yana da niyyar kama Ali Kanin Bello, amma sun sha haɗuwa kuma bai kama ba gaskiya.
Na'am, to ai ni kaina shine dalilin.
Damben nan zai yi, Malam Shamsu?
A zai iya yiwuwa.
Kai ga ɓangaren ka Buhari, damben nan zai iya yiwuwa?
Zai yiwu. Zai yiwuwa.
Tun da ya riga ya hurta da kanshi.
Furta sosai.
To, idan ya yiwu, ina hake ganin nawa da nawa, kaso nawa za ka ba Ali, kaso nawa za ka ba Bahagon Ali Kansila?
To ka a ce na ya son kai. Ka a ce na ya son kai. Gaskiya zan bada shi 70-30.
Wa adda 70?
Wallahi Alƙanin Bello.
To, 70-30 Bahagon Ali Kansila da Buhari, ya ka ba da shi?
To, Ali yana da 60 dai gaskiya.
60-40 in ji Buhari. Tau. Bari mu duba wannan shine Sani Abdu, kaji mun karanto naka comment. Sai Bash ya ce garkuwar Cindo da Alasan.
Na'am.
Mun shayin sharhi kan wannan dambe, mun shayin sharhi kan wannan dambe, ba so guda ba, ba so biyu ba. Idan za a maimaita, me Alasan ya kamata ya buge garkuwar Cindo?
Na'am.
Shine dan tashi.
To kusan duk wani abin Alasan yana yi wanda ya kamata ya bige garkuwar Cindo. Abin da zan ce ya ƙara. Sannan kuma Alasan mostly yadda ya kake dambenka. Eh, right, dambenka wallahi yana buge garkuwar Cindo. Amma abin da yake buƙata shine yadda kake ɗin nan, akwai abin da akwai yanayin damben da ka da na sani dan kwanan baya kaɗan. In dai zaka haɗu da garkuwar Cindo kai irin wannan damben shine kai tsaye ka rinka zuba mai bugu yadda ka yi dambe da shagon Audun Tunga. Ina buƙatar ka yi mu garkuwar Cindo wannan damben.
Wato ba kai ya mutum Kuma kai ya bari abokin dambe ne ya huta.
Daina bari ku sarƙe. Ya huta.
Na'am.
To insha Allahu Alasan in dai da ka yi haka, to tabbas za ka bi garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo mi ya kamata ya yi shi kuma ya buge Alasan don a raba wa gaddama?
Shi kan shi shuwali garkuwar Cindo damben shi yana normal. Amma abin da zan gaya mai, in dai har zai yi dambe da Alasan, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da kari. Wallahi in dai baka amfani da kari garkuwar Cindo, wannan yaron sai ya bige ka, amma hannunka babu ɗan damben da bai bigewa.
Kwarai da gaske.
Don haka ka bi a hankali kuma ka yi amfani da karin nan. In baka yi amfani da kari, wallahi na gaya masu ya bige ka.
Sai ya sake sumar da shi.
Sosai.
To amma idan prediction ne za mu yi, kamar mu ce hasashe, ga damar da kowa yake da ita ta buge wani, kashi nawa za ka ba Alasan, kashi nawa za ka ba Garkuwa?
Na'am. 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 Sosai, yanzu zan ba Alasan 60, zan ba Garkuwa 40.
Buhari, mi kai ya kaka ganin wannan wasa za ta je?
To, shawara dai ga Alasan shine ya duba irin damben da Autan Mamman kai.
Irin damben da Autan Mamman kai ma. To ai kaga da damben Alasan da Autan Mamman, kamar yadda Buhari ya ce, ba ɗaya bane. Alasan zai da Ramadan ne shi zai iya kwatanta irin damben Autan Mamman, don Alasan mutum dan dambe ne in kan lura, Buhari, wanda bai da hankuri.
Autan Mamman. Amma Bai da hankuri. Yanayin damben su da
Shi dan dambe ne na kai kora babu kakkauci.
Sosai.
Shi dan ma a yi a gama ne.
Sannan duk shawarar da zaka ba Alasan duniya, wallahi bai yin dambe da Autan Mamman ke yi. Saboda damben ba ɗaya ne ba.
Kai ya prediction ɗin ka ba da shi?
Shi da Bahagon Zayyanu nan Sokoto.
Eh, ya natsu gaskiya da an ka ba shawara da shi da Bahagon Zayyano, an nuna mishi ya tsaya ya natsu.
Ya In Autan Mamman ne shi, in ya natsu haka nan haka nan ɗaya zai Autan Mamman in shi ne, duk natsuwan nan da ya sai ya kai duka ai. Dole sai ya tage da ya kai duka.
Eh, kamar shagon Kajiji da ya ce to Alasan in zaka tafi ka tafi da kari, in zaka kai naushi. Kai mi ka ba da ya hasashen ka Buhari kake gani, wa kake ganin zai buge wani? Ko 50-50 ne har yanzu?
Zan ba Alhassan kashi 55.
55 da 45 ko? Tau. Jama'a, har yanzu dai muna nan muna diba abinda 'yan kallo sun ka turo suna son su gani, duk da duk sauransu kamar yadda ka gani duk suna cewa Bahagon Ali Kansila da Autan Mamman suke son ga gani. Gashi nan, gashi nan, gashi nan dai duk mutane suna ta abin nan. Bari mu yi sama sama.
Ga akwai Bahagon Mai Takwasara da Alasan still ko?
Eh, a Kokowa TV ba? To, bari mu duba wannan Bahagon Mai Takwa, mun yi ta sharhi kan wannan, bai kamata a ce dole sai mun damu. Bari mu ga waɗanda ba a taɓa yi ba ma sannan mu.
Babu matsala.
Akwai wanda ya ce yana son ganin Bahagon Mai Takwasara da Shagon Kosila, wanda Abdullahi Bashiru ya ce yana son ya gani. Ba Shagon Kosilaye bai kauce ma bugu. Bahagon Mai Takwasara Bai hwasa kai bugu.
bai jira.
Kuma bai jira. Sai Shagon Kosila ya yi ya taho ya bugai. Akwai kahin ma mu shiga abin nan, akwai yoyin damben nan wai? In dai ba ka gasa ta haɗa ba, kana ganin gusa su iya yin damben nan?
A ranar ni dai kaga gabana ina tsaye ina cikin filin. Tambuwal dan Sokoto ya yi ƙoƙarin cewa ya ga an yau a yi wannan damben. Sai da ya kira su ya ce su yi damben, kowa ya nuna a ai ba zan yi ba ba. Ce ku zo ku yi, na samu ku kaza. Suka ce a'a. Ok, to sai ya ce to bu uban kowa ba, ku bari in damben mota ta haɗa ku.
Ku ce ba ku yi.
Ku yi.
In to an na riga na yi bayanin nan tun wancan shiri da ya gabata can cewa Shagon Kosilaye da dan ya hi son dambe da yan Jamus kan gurma da
Amma wallahi iskan da ke bugawa yanzu. Iskan da ke bugawa yanzu. Wallahi ina tabbas musamman damben mota da ake yanzu. Duk da ba da za a yi su haɗu.
Tun da shi Bahagon Mai Takwasara yanzu bai ciki.
Amma da damben zai haɗa su. Yadda kaga ya zo ya da Autan Ebiyat. Shi Da dogon sarƙa.
da dogon sarƙa.
Wallahi haka zai dambe da su ba sani ba sabo. Saboda Kosilaye, Shagon Kosilaye, wannan abin da gaya ma yana amfani da shi na cewa jihar shi ce. Sannan kuma ya samu dama, sannan damben motar nan har yau babu wanda ya kisa uku in ba Shagon Kosilaye ba. Shi kawai ya kisa uku da cikin damben motar nan. Yana da hope ɗin shi ga jikin shi yanzu. Wallahi ban tunanin ko gidan mu ku guda da Shagon Kosila zai ɗaga ma wannan damben a ce ta haɗa ka da shi damben mota.
Yana iya buge Bahagon Mai Takwasara?
Zai iya.
Me yasa mi wane quality ne ga Shagon Kosilaye na kashin Bahagon Mai Takwasara?
Shagon Kosila yana cin bugu.
Ɗaya.
Bahagon Mai Takwasara na sha bayanin cewa in dai zaka canye duka Bahagon Mai Takwasara, to babu ɓata lokaci Bahagon Mai Takwasara sai ya zube. Bahagon Mai Takwasara hannun shi bala'i ne. Ba kowa ke ɗauke bugun ba. Amma kuma shi kuma bai da ɗaukar bugu. Kamar magana wai bugun kuwa, Bahagon Mai Takwasara bai da ɗaukar bugu wallahi.
Kamar Shagon Sani dan Guru ma Shi ba ba ko yaushe za ka yi zai canye naka ba, kai kuma ba za ka canye nashi ba.
Haka yake. Hannun shi Canye nashi ba. To amma lalle yadda Shagon Kosila yake da cin duka. Wallahi yana cinye bugun Bahagon Mai Takwasara, don ni na ga example ga Junior Ramadan. To tabbas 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 Shagon Kosila yana ya ɗauke Bahagon Mai Takwasara. Amma Bahagon Mai Takwasara yana son kuma duniya ta fahimta.
Duk ɗan dambe da Bahagon Mai Takwasara ya bige, kakkai mamaki ya bige shi.
Yana iya buge shi, babu wani abin mamaki.
Ya kai.
Top.
Amma wallahi dambe da Shagon Kosilaye da Bahagon Mai Takwasara.
Dambe ne mai kyau ha?
Dambe ne mai kyau.
Wannan haka yake.
Mutane suke tunani.
Idan zaka ba kowa ga hasashenka ka ce to kaso nawa zaka ba da na dama ga shi Shagon Kosilaye, nawa zaka ba Bahagon Mai Takwasara? Shi ma rubuta zan yi, zan aje saboda mutane su tuna da wannan sharhi da kai, ko in ce da mun kai. Bari mu juya takarda don ta cika can wancan ɓangare. Mu ce Shagon Kosi da shi da Bahagon Mai Takwasara, iya kake gani?
55-45.
Wake da 55?
Kosi.
Me yasa duk lokacin da za a dambe da ɗan Gurma da sai ka baka bashi damar cewa zai iya yin nasara?
Kamar Bahagon Alkansila. Ai akwai dan bayan da waɗanda na gaya ma sai dai in ce 50-50 za a yanzu.
Ta. Me yasa kake ganin Shagon Kosilaye kashi 50 zai iya buge idan aka 55?
Wannan kwalitin da na gaya ma.
Na canya bugu da abin nan.
Na canya bugu. Sannan kuma
To ko wane bugu yake canyewa gaba ɗaya?
To idan zaka duba shekarar nan ta wuce, Shagon Kosilaye a cikin hilin nan namu na Sokoto, yayi da Garkuwar Kurma, yayi da Junior Ramadan. Yayi da Junior Ramadan.
Haka.
Yayi da Autan Ebiyat.
Autan Ebiyat. Dogon Bahagon Zayyanu.
Yayi da Dogon Bahagon Zayyanu. Yayi da Dogon Sarka. Wanda kuma kowannen su yana cin duka yayi da Aljanin Yahaya.
Haka.
Wanda Aljanin Yahaya duk wanda ya san shi ya san dan amarya ne na ƙoƙari. Kuma sun yi din. Kuma duk wannan ihun Shagon Kosila ya canye shi.
To ka ba shi 55.
Eh, amma ina son mutane na su fahimta cewa Bahagon Mai Takwasara babu wanda zai buge wa kace kana mamakin ya buge shi.
To shikenan. Buhari, me ka gani ga wannan damben wai?
A wannan to ni dai abin da nake gani, in dai ana zaune Sokoto, to wannan dambe za a yi shi.
Eh, in dai ana zaune Sokoto wanga damben za a yi shi, in ji Buhari. To ko kuma wa kake ganin za ka ba dama?
A wannan sai an buga.
Sai an buga. Kai ka bashi 50-50 in ji Buhari, prediction na Buhari kenan.
Na'am.
To ba zan tambayi kaina ba, ni dai babu ruwana. Eh, babu ruwana na bakin mu ɗauko mu kawo muku ku ga abin da yake ciki.
Wanda ya magana ko dan Silaka da wai.
Da Sha'aban. Wannan wanda ya yi wannan magana shine a Kokowa TV ne, su ma sun kace suna da sha'awar su ga Silaka da Sha'aban. An dama an riga an taɓa yi, kuma Sha'aban ya taɓa buge Silaka a Dambe Warriors. So wannan ba sabon dambe ba ne.
Wani abin nan ne ba.
Eh, saboda haka yana da muhimmancin da dole sai an tsaya an tattauna kan shi sosai.
To akwai na je wanda ba sai mun tattauna ba. Iyaka dai akwai wanda ke da buƙatar na Buhari Shagon Yalo da
Wannan damben ana ya kamata a ce
shi ma kamar yadda na gaya maka zani.
Dambe ne mai kyau in an yi saboda
daɗin da suke ji, Buhari Shagon Yalo ya taɓa bige Ramadan. Sannan kuma Ramadan yanzu yana cikin lalura.
Kwarai da gaske.
Don haka dole su buƙatu.
Na'am.
Saboda abin da suke amfani da shi yana lahiya lauma. Yana lahiya.
3-3.
Buhari Shagon Yalo ya buge shi. Ina ga yanzu.
Ina ga yanzu.
Lahiya.
Gaskiya ne.
Suna ganin wannan hope ɗin. Gaskiya.
To shikenan.
Ma in za a yi gaskiya zan ce zan buge shi a matsayin ko 50-50 ko kuma in ce 60-40.
Wake.
Saboda Ramadan surely lokacin da ya dawo damben nan ya yi gaugawa dawowa dambe. Ramadan bai yi da samun lafiya bai dawo.
Gaskiya ne.
Buhari Shagon Yalo lahiya shi wallahi zan ba shi 60 nan.
Fiye Buhari Shagon Yalo.
Sosai.
Yana iya buge Ramadan kashi 60 bisa 100.
Eh, sosai.
Da shi kuma ka ba Ramadan dama ta kashi 40.
Sosai, dalilin tabbas wanda ka bige yana lahiya lau.
Shamsu.
Saurin ma dawowar damben Ramadan. Ya saurin dawowa.
Tau. Damben da mutane ba su faɗi ba Shamsu, wanda ni a tunanina ya kamata in ga suna kawo wannan damben, shine damben fansa tsakanin Bahagon Ali Kansila da Alasan.
Na'am.
Wannan damben ne mai kyau. Missa kai ga ganin ka missa mutane ba su damu da wannan damben ba.
A ɗan Jamus ya san bala'in da ke gaba Bahagon Ali Kansila.
Shi yasa bai gurin a maimaita.
Ya samu sa'a. To don haka ya san in aka maimaita damben ana iya samun abin nan shi Bahagon Ali Kansila ya bugi Alasan.
Haka.
Shi yasa bai buƙata. Shi kuma ɗan Gurmaɗa abin da yasa ba zai yi magana ba, irin wannan kisan da aka yi Bahagon Ali Kansila bai buƙata a maimaita.
Gaskiya ne.
Kuma tabbas zai yi maɗan Gurmaɗa zai yi nan wallahi.
Na'am.
Wannan kisan ba shekarar ta wuce ba, an jima ba a kisa irin haka nan ba.
Gaskiya ne.
Tun wani dambe da na gani nan wanda shi kuma Bahagon Ali Kansila ƙarami ɗin.
Ya buge Faisal.
Faisal Shagon Dogon Auta.
Abin ya yi muni da yawa.
Har an ka tashi gidan dambe mun ina
Ana can ana rabon kuɗin dambe bai tashi ba.
Dambe amma shi ana nan ana mai hita.
Kuma sai da ya ɗau tsawon lokaci shi bai ma sake tuɓewa a matsayin dambe ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya shi ke magana.
To Shamsu, kuma akwai dambe, to idan za a maimaita, ya hake ganin wannan dambe? Kashi nawa za ka ba Alasan, kashi nawa za ka ba?
To wallahi nan in dai bai magana so ke zan yi. Zan ba a Alasan 60, zan ba Bahago 40.
To shi ma rubuce za mu yi.
saboda mai yawan lokuta Bahagon Alkansila irin damben shi, ba wai ina abin nan ɗin shi ba. Bahagon Alkansila madambaci ne, amma irin damben shi Alasan ke so wallahi.
Na'am. A tsaya a caku a ciyu.
To da ana haka nan, wallahi tallahi ba wannan Alasan da zai rinka wannan mangaren. Wallahi yana gaya ma yanzu ƙasa za ta rinka yin baki.
To, akwai Dogon Dogo Mai Takwasara da Alasan shi ma, wanda ya buge Alasan ya bashi hansa kusan so biyu, Alasan bai rama ba.
Na'am.
Alasan na iya ɗauka fansan nan?
Ya zai iya ɗauka wannan fansar.
Kuma ana iya ƙara mai.
Ƙara mai.
Me yasa ka ce haka?
Saboda shi wannan yaron Dogon Dogo Mai Takwasara bai da dama yadda ka ji na gaya ma. Gashi dogo.
Na'am.
Gashi yana da girma. Gashi yana amfani da kari in yana dambe. Iyaka dai mai yawan lokuta abinda aka fi suka yi samun matsala kamar irin haka nan shine cin bugu.
Cin bugu.
Su suna da wata matsalar da in dai za ka kawo duka da kyau ka same su na iya faɗuwa. Amma lalle lalle idan aka sake wannan damben, kowa na iya bige wani.
Gaskiya ne.
Gaskiya shine ni dai magana ta.
To, akwai dambe-dambe da dama inda ya kamata mu tattauna, amma ina ganin duk masu muhimmancin Shamsu mun riga.
Akwai wanda ni ga mutane ba su
To faɗe shi da sama-sama mu ce.
Saboda last year shi dan Jamus he is satisfied, ya wadata. Shi kuma dan Gurmaɗa bai son a ƙara.
Menene?
Shine Dogon Sani da Bahagon Mai Takwasara.
Dogon a wannan shi damben muka bar ko yaushe an ka haɗu za a yi. Kuma yana ɗaya daga cikin damben sallah da za a yi nan a garin Sokoto ranar wansa hakin sallah ko kuma ran sallah, yana ɗaya to wannan ba wani Eh, kuma ga wannan ya ana magana yan damben da sun ka farfaɗo kamar Dogon Sani da Garkuwar Cindo, mutane za su so su ga damben nan, musamman na Sakkwato, ganin cewa Dogon Sani duk wanda ya kamata a kawo ya dambe da shi ya yi dambe da shi, bai faɗi ba.
abin da ke ban mamaki. su masu kallo
To suna ganin Garkuwar Cindo ne ke da wannan quality na iya kai shi ƙasa. So saboda haka dambe tsakanin Dogon Sani da Garkuwar Cindo a Sakkwato zai yi kyawu.
Insha Allah.
Ba ma Sakkwato ba, da inda an ka haɗu an ka yi zai yi kyawu da yadda Allah. Kuma wannan dambe akwai shi insha Allah a nan Sakkwato.
Mai Takwasara faɗa kwanan baya. Kuma ina jinjina Bahago akan.
Eh, ya ce
cewa yayi a rinƙa min uzuri ranar da Dogon Sani ya bige shi, a rinƙa min uzuri. Cikin huwa abokan 'yan dambe na su Bahagon 'yan sanda suwa ne. Har yanzu zaman da aka yi babu mai hannu ma kamata.
Babu wanda ka iya abin da ya kai. Kwa gaskiya ne.
Kuma haka ne wallahi.
Gaskiya su Autan Dan Bunza, dan Aliyu. Gaskiya duka ya hi su performing, gaskiya. Magana ta gaskiya, yabon gwani ya zama dole.
Magana da ce to gaskiya ne wallahi.
To bari mu ɗan yi wata ƴar guntuwar matashiya kafin mu ga a comment na mutane in suna da wasu na dambe, to za mu tattauna shi a shiri na gaba a taƙaice, amma kafin mu shiga babban maudu'in mu. Shamsu, a Najeriya akwai tarihi sosai idan ka duba ɓangarori na Najeriya masu samar da manya-manyan 'yan dambe. Da kuma 'yan damben da sun ka hito daga wasu ɓangarori. Ina maganar jihohi kenan.
Na'am, jiha jiha.
Akwai gagarumin damben sarauta da za a yi jihar Kano, wanda shirinmu na gaba za mu zauna mu gani abinda irin wannan gasa ta al'adanta wadda ke tara 'yan dambe da yawa.
Kan shi yana buƙatar masu kallon mu don Allah su yi ƙoƙari su bi wannan shirin.
Su bi wannan shirin da za mu yi. Za mu duba jihohin da ke samar da 'yan dambe da kuma 'yan damben da an ka samar tun daga da waɗanda mun ka sani har zuwa wanga zamanin da muke ciki. Mu gani, mu yi hasashe, mu gani wani yanki ne zai samar da sabbin 'yan dambe. Sannan shin akwai yiwuwa a samu sabon sarki saɓanin Dogo Mai Takwasara, Ali Kanan Bello, Garkuwar Cindo da Dogon Kyallu?
Na'am.
Za mu ga suwa ke da kwalitin da za su iya a dethroning ko a ce su za su iya kai labari har su ɗauki wannan shiri zai muku zai ƙayatar da ku, don za mu shiga wurare da dama mu kawo muku ɓangarori da 'yan damben da suke samar suwa jihohi a cikin wannan shiri.
iya buga wannan Da ba yana ganin kamar jihohin da ke gaba.
A'a, kada ka ba sai ka lisa ba, sai mun je shirinmu na gaba. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai tashar 'yan mazan jiya TV da Al'ada da Zamani TV, sai kuma Zurƙanaini Shehu Kajiji, ni Al'amin Sakkwato tare da
Shamsu Shehu Kajiji Shagon Niga.
Nake cewa ku huta lafiya.